الرابع ما اختلف في اسميته وحرفيته، إلا أن الأصل هو حرفيته لا الاسمية، وهو ماذا؟ وهو إذ ما قلنا أن الأصل فيه والمشهور كما ذهب إليه سيبويه.
أنه هناك كلام بين الأعلام، هل هو الواضع الأول لهذا العلم؟ هل هو المبتكر الأول لهذا العلم أم لا؟ هناك من سبقه من الأساطير.
يريد أن يقول الكلام عند اللغويين مطلق ما أفاد الفائدة، فكل شيء أفاد الفائدة.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A darasin da ya gabata mun fara magana akan abin da ya shafi adalcin Allah Maɗaukakin Sarki, wadda muka ambaci ra'ayoyin makarantun musulunci akan abin da ya shafi adalcin Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan muka ambaci abin da ya shafi dalilai da aka dogara da shi domin tabbatar da kasancewan Allah Maɗaukakin Sarki adali ne. Ba abun mamaki ba ne, kamar yadda mun gani a baya, wasu makarantu na musulmi suna raya cewa Allah Maɗaukakin Sarki normal ne, zai iya yin zalunci da sauransu da sauransu, kamar yadda za mu gani a bayyane, kamar yadda musannif zai bayyana mana. A baya mun ambaci dalili daga cikin dalilan da adliya suka dogara da shi, bi ma'ana imamiyya da mu'tazila suka dogara da shi domin tabbatar da adalcin Allah Maɗaukakin Sarki, wanda wannan dalilin shine dalili mafi sauƙi, sannan mafi matana, sannan kuma mafi karɓuwa, duk da cewa akwai wani dalilin wadda muka yi alkawarin tatsarruki zuwa gare shi, ko da a dunkule ne a taƙaice, dangane da abin da ya shafi wannan mas'alan ta adalcin Allah Maɗaukakin Sarki. Duba zuwa ga wannan dalilin da za mu sake ambata ƙari akan wanda muka ambata a baya, dalili ne da yake da matuƙar muhimmanci, sannan yake da dakhala a masail mabambanta, bi ma'ana yana da tasiri, ana amfani da shi, ana ganin aikinsa a masail mabambanta, wani lokaci a mas'alolin da suka shafi usul, wani lokaci da mas'alolin da suka shafi aƙida, duk yana iya shiga. Don haka yana daga cikin dalilan da ya sa muka so tatsarruki zuwa ga wannan matsala ɗin shine na farko muhimmancinsa, na biyu kuma kasancewan saɓani ya auku a kansa. Da haka ba laifi mu yi mutum ya yi ittila'i akan matsala ɗin ko da a dunkule ne. Abu na farko da ya kamata mu bayyana shine yana daga cikin dalilai, nuktan mu ta farko kenan, yana daga cikin dalilai wanda adliya suka dogara da shi domin tabbatar da adalcin Allah Maɗaukakin Sarki shine kasancewan abu mai kyau da abu mara kyau hankali yana iya riskansa. Ma'ana abu mai kyau hankali yana iya gane cewa wannan abu kaza mai kyau ne, sannan wannan abu kazan mara kyau ne. Wadda wani zai yi mamaki, to ai dama wannan a fili yake. Akwai wasu daga cikin malaman musulmi, wasu daga cikin ɓangarorin musulmi wanda suke ganin cewa abu yana kasancewa mai kyau ne yayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da shi. Ma'ana duk abun da Allah ya yi umarni da shi shine mai kyau, duk abun da Allah ya yi umarni da shi shine mai kyau, duk abun da Allah ya yi hani a kansa kuma shine mummuna. Sai suka ce wannan ba wanda yake da saɓani a nan a wannan ɓangaren cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana umarni ne da mai kyau, yana hani ne da mummuna. Wannan juz'iyyan ba mai saɓani a kanta. A ina maganan yake shine sun kore riskan yiwuwan hankali ya riski cewa abu kaza mai kyau ne, abu kaza mara kyau ne. Sai suka ce Allah kaɗai maɗaukakin sarki shine yake iya ayyana abu mai kyau da mara kyau. Da haka su a wurinsu duk abun da Allah ya ce aikata to wannan shine mai kyau, duk abun da Allah ya ce kar aikata wannan shine mara kyau. Amma hankali a ƙashin kan kansa ba zai iya riskan cewa abu kaza mai kyau ba ne, abu kaza mara kyau ba ne. Duk da cewa za mu gani in muka koma zuwa ga wujdanin mu, kamar yadda za mu zo mu tattauna akan wannan mas'ala ɗin, mu ga madogaransu da kuma madogarin masu kore wannan mas'ala ɗin. Da haka yanzu ba laifi mu yi tatsarruki zuwa ga tafsili akan mas'ala ɗin, wadda Za mu iya cewa kamar haka: in aka ce abu mai kyau da abu mummuna, malamai suna bayanin cewa ana iya kallonsa ta fiskoki uku, ana amfani da shi a wurare guda uku. Wuri na farko shine in aka samu abu wanda yake da daɗi, ana iya cewa wannan abu ne mai kyau. Abun da ya dace da rai kenan, abun da rai yake so, wannan rai na tana cewa wannan abu mai kyau ne. Abun da rai baya so, bai dace da rai ba, ana iya cewa wannan abu mummuna ne. Kamar misali wasu saututtuka, zaka ji wani sautin kana son sa, zaka iya cewa wannan sautin mai kyau ne. Wani sautin fa zaka ga sauti ne da bashi da daɗi, zaka iya cewa wannan sautin bashi da kyau, da sauran abubuwa. Don haka duk abun da ya dace da ranka ka ji ya burge ka, zaka iya cewa wannan abu mai kyau ne. Abun da ka ji bai burge ka ba, zaka iya cewa wannan abu mara kyau ne. Wannan kenan, wannan ma'ana na farko. Wannan ma'anan ba wanda yake inkarin kasancewan hankali yana iya riskansa. Shi yasa ma in ka je zaɓen yadi za ka yi ɗinki, za ka duba mai kyau, za ka ce wannan yadin yana da kyau saboda ya kwanta ma a rai. Wanda bai kwanta ma a rai ba fa, ko kyauta aka baka ce wannan aka baka, za ka ce wannan ba shi da kyau, ba za ka iya sawa ba misali, da sauran abubuwa. Don haka wani abu zai kwanta ma a rai, ana ganin sa abun da ya kwanta a rai ana ganin sa a matsayin mai kyau, abun da bai kwanta a rai ba ana ganin sa a matsayin mara kyau. Wannan ma'ana na farko kenan. Wannan ma'anan ba mai saɓani akan cewa hankali yana riskansa, hankali yana hukunci akai, don haka ba matsala. Muna da ma'ana na biyu kuma, abun da ya zama yana da kamala ana cewa wannan abu mai kyau ne. Abun da kuma ya zama yana da naƙasa fa, za a ce wannan abu mara kyau ne. Shi ma wannan ma'ana ne wanda yana daga cikin ma'anonin abubuwa masu kyau da marasa kyau. Ma'ana ana iya amfani da abu mai kamala a ce masa wannan abu ne mai kyau, abu mai naƙasa a ce masa wannan abu ne mara kyau, kamar yadda muna gani a rayuwarmu na yau da kullum. To wannan ma'anan shi ma ma'ana ne da ba saɓani a kansa, cewa hankali yana iya gane cewa abun da yake da kamala hankali yana riskan cewa wannan abu ne mai kyau, abun da yake da naƙasa hankali yana riskan cewa wannan abu ne mara kyau. Sai kuma ma'ana na uku, wanda shine muhallin saɓani tsakanin malamai, shine wasu ayyukan da mutane ke yi, za ka ga cewa wani aikin wanda ya yi shi ya cancanci a yaba masa, wasu ayyukan kuma wanda ya yi su ya cancanci a zarge shi. Don haka muna da ayyuka kala biyu. Wasu ayyukan wanda ya yi su ya cancanci a yaba masa. Duk wani mai hankali in ya ga wani ya tsayu da wani aiki zai ce, kowane mai hankali zai ce wannan aikin, wanda ya yi wannan aikin ya cancanci yabo. Sannan wasu ayyukan kuma wanda ya yi wannan aikin, duk wani mai hankali zai ga cewa wannan wanda ya yi wannan aikin ya cancanci suka. To wannan shi ma ma'ana ne wadda a wannan muhallin ne muhallin saɓaninmu da sauran makarantu, musamman Asha'ira, wanda su suna ganin cewa duk wani abun da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da shi kawai shine kaɗai shine zai iya riskan abu mai kyau. Don haka abun da ya yi umarni da shi shine mai kyau, abun da bai yi umarni da shi ba, abun da ya yi hani a kansa shine mara kyau. Amma hankali ba zai yi ya riski cewa ya kamata a aikata kaza saboda mai kyau ba ne, ya kamata a aikata abu, kar a aikata abu kaza saboda mara kyau ba ne. Shi yasa masu suke ganin cewa to tun da haka ne, Allah Maɗaukakin Sarki zai iya yin ƙarya, zai iya yin zalunci, zai iya yin komai da komai. Saboda mene? Saboda duk abun da ya yi shine mai kyau. Bi ma'ana da zai yi, wa iyazu billahi, da zai yi ƙarya, to yanzu ƙarya ya zama abu mai kyau. Da zai yi zalunci, yanzu zalunci ya zama abu mai kyau. Don haka abun da Allah ya hukunta, ya ba da umarni, ya ce a yi shi, shine kyakkyawa. Abun da ya ce, abun da bai ce ya hana a yi shi kuma, wannan sunansa mummuna. Amma hankali ba zai taba iya riskan cewa abu kaza mai kyau ba ne ko abu kaza mummuna ba ne. A muhallinmu sai suka ce misalin ƙarya, inda Allah Maɗaukakin Sarki zai ce, wa iyazu billahi, zai ce ƙarya mai kyau ne, to yanzu ƙarya ya tashi daga mummuna. Ma'ana duk wani abun da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da shi, to yanzu wannan abun shine kyakkyawa. Don haka ko da menene kuwa, ko da ƙarya ne, ko da zalunci ne, ko da duk muninsa da muke gani, in dai Allah ya yi umarni da shi, to sunan wannan abun kyakkyawa.
Don haka shi mutum ba zai iya riskan cewa abu kaza na da kyau ya aikata, ko abu kaza mara kyau ba ne ya nisanta. Ta fiskacin cewa wanda ya aikata wannan aikin ya cancanci yabo, wanda ya aikata wannan aikin ya cancanci suka, ya cancanci zargi a wurin masu hankali. To wannan shine muhallin saɓani tsakanin malaman musulunci. Wanda muke ganin cewa a makarantar imamiyya muke ganin cewa la, Allah Maɗaukakin sarki baya umarni sai da abu mai kyau, baya hani sai da abun da yake ga abun da yake mummuna. Don haka hankali yana iya riskan cewa abu ne, abu kaza mai kyau ne, abu kaza mara kyau ne, wanda ya aikata abu kaza ya cancanci yabo, wanda ya aikata abu kaza ya cancanci suka. Don haka wannan muhalli ɗin su kuma suka ce la, ana iya gane kyawun abu ne kawai ta hanyar umarnin Allah, ana iya gane munin abu ne ta hanyar hanin Allah Maɗaukakin sarki kawai. Amma hankali ba shi da wannan ƙudura ɗin, ba zai iya riskan wannan ba. Wani zai iya cewa to da me suka dogara wurin irin wannan magana haka? Sai suke cewa dalili akan cewa hankali ba zai iya riskan abu mai kyau ko mummuna ba, da ma'ana na uku da muka bayyana shi, za mu ga cewa ƙarya da gaskiya, ƙarya za mu ce abu ne mai kyau, gaskiya ba za mu ce abu ne, ƙarya za mu ce abu ne mara kyau, gaskiya kuma abu ne mai kyau. Wannan a bayyane yake. Jai. Sai suka ce to inda gaskiya da ƙarya hankali ne ke hukunci a kansu, to da kowane lokaci zai zama na cewa wannan hukuncin ba zai canza ba. Saboda mene? Saboda hukuncin hankali baya karɓan, baya keɓantan wani abu ya bar wani abu. Sannan kuma hukuncin hankali baya canzawa. Don haka inda za mu ba da misali sai mu ce kamar yadda su suke bayyanawa, sai suke cewa hankali yana hukunta cewa in ka samu abu cikakke sai ka samu wani ɓangare na wannan abun, to babban wanda yake cikakken ya fi wanda yake wani ɓangaren ne girma. Ma'ana in ka samu abu wanda yake complete cikakke, sannan sai ka samu wani kuma ɓangare ne nasa, to wannan cikakken ya fi wannan ɓangaren girma. Wannan hankali yana hukuntawa. Misali in ka ɗauki littafin nan ka gutsuri ɓangare daga gare shi, ka cire takarda a cikinsa, littafin ya fi takardan girma. Haka wannan abu ne da hankali yana iya riska, wanda suke cewa alkul a'zamu min juz'ihi. Dan haka to wannan hukuncin da hankali yake riskan baya taɓa canzawa a kowane yanayi, a kowane hali. Ba ran da zaka ga cewa an wayi gari ka wani ɓangaren wani abu ya fi shi wannan abun girma. Sannan wannan hukuncin ba zai gushe ba kuma ba zai canza ba, haka nan yake. To amma in muka dawo zuwa ga ƙarya da gaskiya fa, za mu ga cewa gaskiya wani lokaci in ya zama da cewa ya ƙunshi mafsada, bi ma'ana gaskiya ne in kai faɗi wannan maganan ka faɗi gaskiya, amma faɗan wannan maganan zai jawo ɓarna mai girman gaske. To yanzu a nan bai halatta ka faɗi wannan gaskiyan ba. Abin da ake buƙata a gare ka shine kar ka faɗi gaskiya. Ma'ana yanzu a nan gaskiya abu ne mummuna in ka aikata shi. Wannan kenan. Da kuma za a samu wani yanayi wanda wannan maganan ƙarya ce, amma in ka faɗe ta akwai maslaha mai girman gaske da zai, akwai amfani kenan mai girman gaske da za a samu. To a nan abin da ake buƙata a gare ka shine ka faɗi wannan ƙarya. Misali akan haka, mutum ne ka san shi musulmi mumini, kawai sai ya taho da gudu ya zo ya shiga gidanka, wanda ya faru a tarihi. Da ya zo shiga gidanka, ha lafiya, sai aka ji ana kwankwasa ƙofa, ko kuma bayan ka fita ƙofar gida kana tsaye sai ka ga wasu da bindiga da makamai misali, sai suke ce maka baka ga wani mutum ba ya wuce ta nan? Da haka za mu ga cewa in kana so ka faɗi gaskiya, suka ce maka sun biyo wani ne yana gudu, baka ga wani ya biyo ta nan da gudu ba, kai kuma ka gan shi a hakika, ka gan shi balma gidanka ya shiga da gudu din, amma ka fito yanzu in ka faɗa ka ce yana cikin gidanka za su kashe shi. Da haka ka faɗi gaskiya kenan. In ka faɗi gaskiya za su shigo su kashe shi.
In kuma kai ƙarya ka ce baka gan shi ba, za su wuce. Don haka yanzu wanne ne yake mai kyau, wanne ne mara kyau? In ka faɗi gaskiya, za ka jawo babban asara, shine za a rasa rai. In kuma kai ƙarya, shikenan za ka kuɓutar da rai, amma ka yi ƙarya. Wanzu wanne ake buƙata daga gare ka? Ana buƙatar ne ka yi wannan ƙarya. Sannan wani lokacin kuma yanayin yana iya zuwa ya zama da cewa yanzu kaga wannan gaskiyan in ka faɗe ta, ka aikata abu mara kyau. Saboda mene? Ka jawo an yi kisan kai saboda gaskiyan da ka faɗa. Da haka yanzu wannan a nan gaskiya ta yi muni, ta zama mummuna, ƙarya kuma ya zama abu mai kyau a wannan muhalli din, a wannan muhalli din. Ina ƙara maimaita, a wannan muhalli din. To sai suka ce hukuncin hankali tun da baya canzawa, to a nan ma ya kamata kar ya canza, amma sai muka ga ya canza. To kaga kenan wannan zai nuna maka cewa tun da hankali ya hukunta cewa ɓangaren abu, in ka ɗauki abu cikakke, ka ɗauki wani ɓangare nasa, zaka ga cikakken ya fi ɓangaren san girma. Wannan hukuncin hankali ne da baya canzawa. Amma yayin da ka zo ka ga hukunci, aka ce maka hankali ne yake yi, kuma kaga ya canza, to wannan ba hukuncin hankali ba ne. Don haka kenan a wannan muhallin sai mu ce yayin da ƙarya ta zama abu mai kyau a nan, gaskiya ta zama abu mara kyau a nan, za mu ga cewa alhali kuma asali gaskiya shine abu mai kyau, ƙarya shine abu mara kyau. Da haka a nan za mu ga cewa ba hankali ba ne kenan yake hukunci, tunda da hankali ne yake hukunci, da ba zai taɓa yiwuwa hukuncin nan ya canza ba, da kuma ba zai taɓa yiwuwa hukuncin nan ya gushe ba. Don haka ƙarya za ta zauna a matsayin mummuna ko da a wannan yanayin ne, gaskiya za ta zauna a matsayin kyakkyawa ko da a wannan yanayin ne, amma a wannan yanayin gashi ta canza. Da haka tun da hukuncin hankali baya canzawa, sai suka ce kawai kawai abun da za mu iya cewa a nan shine hankali ba shi da ikon gane abu mai kyau ko mara kyau. In Allah ya ce ka yi abu, mai kyau ne. In Allah ya ce kar ka yi abu, mara kyau ne. Shikenan. Bi ma'ana, ta hanyar shari'a ne kawai ake iya gane kyakkyawan abu da mummunan abu. Da za mu kaddara ba shari'a, to da ba za mu taɓa iya gane wannan abu kyakkyawa ba ne, wannan abu mummuna ba ne. Mu aikata wannan mai kyau, mu bar wannan mummunan, ba za mu taɓa iya ganewa ba. Haka wannan shine ra'ayin Asha'ira, da kuma dalili cikin dalilan da suka dogara da shi, da kuma dalilinsu akan kasancewan shari'a ita ce kaɗai mai iya gane daidai da kuma abu mai kyau da mara kyau. Don haka amma mutum ba zai iya ganewa ba. Wannan shine dalilinsu, wadda a farko an ba su amsoshi mabambanta akan wannan ra'ayi nasu, wadda ba ra'ayi ba ne wadda yake daidai, ra'ayi ne wadda yake ɓatacce. Me yasa? Kamar haka. Na farko, ya kamata mu sani muhallin saɓani, gara mu ayyana shi ya zama da cewa ya fito fili. Akwai wasu daga cikin hukunce-hukuncen wasu ayyuka wanda hankali yake hukunta su, wanda hukuncin hankali a kansu badihi ne. Ma'ana waɗannan abubuwan, akwai wasu abubuwa, akwai wasu ayyuka wanda hankalin duk wani mai hankali yana da cewa wannan abu mai kyau ne, wannan abu mara kyau ne. Ba wanda yake da saɓani a waɗannan wuraren. Kamar misalin mai nake nan? Kamar misalin adalci da zalunci. Adalci abu ne mai kyau. Duk abun da ya zama na cewa ya ɗoru a kansa cewa adalci ne, to wannan abu ne mai kyau. Duk kuma abun da ya zama na cewa ya tabbata cewa wannan abun zalunci ne, to abu ne mummuna. Haka wannan abu ne da yake bayyananne a fili wanda hankali yana hukunta wannan. Wasu hukunce-hukuncen da hankali yake yi kuma akan wasu abubuwa, da haka wannan muhallin baka da buƙatan dalili, ma'ana baka da buƙatan nazari, baka da buƙatan fikir a wannan mas'ala ɗin. Badiha ce cewa hankali yana iya riskan cewa adalci abu ne mai kyau, zalunci abu ne mara kyau. Duk ko shi yasa ma za mu ga hatta waɗanda ba su da shari'a sun san adalci, sun san zalunci, suna aikata, sun san cewa adalci abu ne mai kyau, sun san cewa zalunci abu ne mara kyau. Duk wani ɗan adam inda mai hankali ne yana riskan wannan. To a irin nan wadih. Muna da kuma kaso na biyu wanda hankali yana hukunci akan wasu ayyuka, amma hukunci akan waɗannan ayyukan da hankali yake yi ba badihi ba ne, nazari ne. Kamar misalin mai nake nan? Kamar misalin ƙarya da gaskiya. Ta fiskacin da wani lokaci hankali zai hukunta, ko za mu ga cewa ƙarya ya zama abu mai kyau, ko kuma gaskiya ya zama abu mara kyau.
To anan mas'ala ce da take hankali yana hukunci akan ta, amma hukuncin hankali anan nazari ne, bi ma'ana yana buƙatar tafkiri kafin ka fahimci, ka riski hakikan wannan mas'ala din. Wasu abubuwan kuma la, ba sa cikin badihiyat, ba sa cikin nazariyat. Kaso na uku, wadda su ne mene? Kamar misalin sallah abu ne mai kyau, azumi abu ne mai kyau, wannan baya cikin badihiyat. Sannan kuma badihiyatul aql kenan, baya cikin kuma nazariyat wanda zaka iya tafkiri ka kai zuwa gare shi, wanda zaka iya nazari ka kai zuwa gare shi. La, sallah, azumi da sauransu da sauransu, waɗannan abubuwan, wasu abubuwa na ibada, za mu ga cewa abubuwa ne da suke ba badihiyat bane, ba nazariyat bane. Yayin da Allah maɗaukakin sarki yayi umarni, shikenan sai a aikata; yayin da yayi hani, sai a bari, shikenan. Haka in wannan ya fito fili, sai mu ci. Bayan Asha'ira sun kafa hujja akan wannan mas'ala ɗin, sun ba da dalilin cewa da ba hankali bane yake hukunci, da hukuncin hankali, da hukuncin bai canza ba a kowane yanayi, tunda ko ya canza, don haka ba hankali bane yake hukunci. Sai malamai suka amsa musu da cewa mas'ala ta farko da ya kamata ku sani shine abin da ya shafi hukunce-hukuncen hankali, wadda muna da amsoshi a nan, za mu iya cewa a matakai guda biyu. Akwai amsan da malaman aƙida suka bawa Asha'ira akan wannan matsala ɗin, akwai kuma amsan da malaman falsafa suka bawa Asha'ira akan wannan matsala ɗin. Amsan da malaman aƙida suka bayar ita ce take cewa hukuncin hankali a nan, ma'ana hankali ne yake hukunci hatta akan ƙarya da gaskiya. Kasancewan ƙarya abu ne mara kyau, kasancewan gaskiya abu ne mai kyau, duka waɗannan hankali ne yake hukunci a kai. Amma bayanin da ya kamata a sake fito muku da shi fili ko fahimta shi ne, ku sani cewa hukuncin hankali akan cewa gaskiya abu ne mai kyau bai canza ba, hukuncin hankali akan ƙarya abu ne mara kyau bai canza ba. Kawai abun da ya faru shine hukuncin hankali a nan yana da ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko shine gaskiya abu ne mai kyau, sannan in ya zamana cewa bata ƙunshi cutarwa mai girma ba, sai mu ce kenan a nan gaskiya ta zama mara kyau ne, bata zama mara kyau ba. Ma'ana gaskiya ta zama mara kyau ne, bata zama mara kyau ba. Abin da ya faru shine gaskiya a nan ya ƙunshi wani ɓangare ne da ya fi shi girma. Ma'ana yanzu muna da mafsada, muna da ɓarnan da zai biyo bayan aikata gaskiya. Gaskiya tana nan a matsayinta na abu mai kyau, amma kasancewan aikata ta zai jawo ɓarna mai girma, wanda ɓarnan ya fi ƙarfin wannan maslahan da ke cikin gaskiyan. Ma'ana amfanin da ke cikin gaskiyan nan da maslahan da ke cikin gaskiyan nan bai kai ɓarnan da ke cikin ta yawa ba. Da haka sai hankali ya hukunta cewa duk da cewa gaskiya abu ne mai kyau, to amma anan sai hankali ya hukunta cewa to abin da ya kamata shine kar a yi wannan gaskiyan, saboda mene? Yinsa zai jawo ɓarna. Da haka shi yasa kenan gaskiya yana nan a matsayinsa na abu mai kyau, amma a nan abun da ya sa hukuncin hankali ya hukunta cewa abu mai kyau, amma a nan abun da ya sa hankali ya hukunta cewa aikata ƙarya, kar a yi gaskiya, shine gaskiyan nan ta ƙunshi ɓarna mai girman gaske wadda in aka yi ta za a iya rasa rayuka misali. Da haka wannan ɓarna ne mai girman gaske, wadda da gaske gaskiya abu ne mai amfani, gaskiya abu ne mai kyau, amma ɓarnan da take ɗauke da shi a wannan muhalli ɗin yana da girman gaske. Da haka sai hankali ya hukunta a haƙura da wannan amfanuwan wadda yake ɗan ƙarami, a je a kiyaye, a tsare wannan ɓarnan da zai iya aukuwa. Da haka sai zama na cewa a nan sai hankali ya hukunta cewa kar a yi gaskiya, a yi ƙarya. Wannan misali kenan. Hakanan a ɓangaren ƙarya, ƙarya ta zama abu mai kyau? Sai suka ce a'a, ba ta zama abu mai kyau ba. Abun da ya faru shine ƙarya tana nan a matsayin abu mara kyau, amma ƙarya ta ƙunshi ɓangarori biyu a nan. Ɓangare na farko shine kasancewan ƙarya abu mara kyau, amma kuma akwai wani amfani mai girman gaske da in aka yi wannan ƙaryan za a iya samu. To sai aka ce to yanzu hankali ya hukunta ka yi wannan ƙaryan. Saboda mene? In ka yi wannan ƙaryan zaka kiyaye rayukan mutane. Misali, kamar misalin mu na ɗazu cewa mutum ya shiga gidanka ko mutane sun shiga gidanka, ana neman za a kashe su, sai aka zo aka tambaye ka, ka gansu? In ka ce baka gansu ba, ka yi ƙarya. Amma wannan ƙaryan da za ka yin zai kiyaye rayukan muminai, Don haka yanzu abin da ake da buƙata shine a wurinka ka yi ƙaryan. Saboda mene? Kenan sai mu ce saboda maslahan da zai yake tattare akan wannan ƙaryan. Sai mu ce a nan hukuncin yana da ɓangarori guda biyu ne. Ƙarya tana nan a matsayinta na abu mara kyau, amma kuma ta ƙunshi amfani mai girman gaske na kare rayuka daga mutuwa. Sai aka ce to yanzu hankali ya hukunta a yi wannan ƙaryan duba zuwa ga amfaninta, ba duba zuwa ga kasancewanta abu mai kyau ba, ma'ana duba zuwa ga amfanin da zai rattabu a kanta. Haka nan a ɓangaren gaskiya shi ma kenan an yi gaskiya ne duba zuwa ga ba wai dan abu mai, bi ma'ana an ƙi yin gaskiya ne ba wai dan ba shi da kyau bala dan barnan da zai biyo baya in an yi shi. Shi yasa hankali ya hukunta cewa kar a yi gaskiya. Wani lokaci hankali zai hukunta a yi ƙarya. Me yasa? Saboda girman amfanin da zai biyo bayan yin wannan ƙarya ɗin, shine wadda kare rayuka misali. To a wannan muhallin sai malaman aƙida suka ce wa asha'ira, da haka kun ga hukuncin hankali bai canza ba, ƙarya yana nan a matsayinsa na abu mara kyau, gaskiya yana nan a matsayinsa na abu mai kyau, amma barna da zai biyo bayan gaskiyan nan da kuma amfanin da zai biyo bayan yin wannan ƙaryan, shi yasa sai hankali ya hukunta cewa a bar gaskiyan a yi ƙarya. Don haka amma hukuncin hankali bai canza ba. Haka wannan shine amsan da malaman aƙida suka bawa asha'ira a wannan ɓangare. Duk da akwai tattaunawa mai tsawon gaske a kan wannan matsala ɗin, amma muna iya tafiya dalili na gaba, wanda shine dalilin da malaman falsafa suka dogara da shi domin warware bawa su asha'ira amsa akan wannan matsala ɗin. Malaman falsafa me suke cewa? Abinda malaman falsafa suke cewa shine wani lokaci hankali yana riskan wasu abubuwa waɗanda waɗannan abubuwan ba sa cikin ayyukanmu, sannan ba sa ƙarƙashin zaɓinmu. Bi ma'ana abubuwa ne da hankali zai riske su. Wannan abubuwan na farko ba sa cikin abun da suke ayyukanmu ne, ba sa ƙarƙashin zaɓinmu. Kamar misalin abun da hankali yake riska na cewa in ka yanki wani abu, wani gutsure daga cikin wani abu wanda yake cikakke, wannan gutsuran shine ƙarami akan babban. Ma'ana ɓangaren abu ko kuma cikakken abu ya fi wani ɓangare nasa girma. Wannan hankali yana riska. Duk abun da ka gutsuri wani ɓangare nasa, to shi wannan mai ɓangaren, wannan abun da yake babban ya fi ƙaramin girma. Ko muna iya cewa domin mu sauwaƙe ibara ɗin shine ƙarami ya fi babba ya fi ƙarami girma. Hankali yana riskan cewa babban abu ya fi ƙaramin abu girma. Wannan hukunci ne da hankali yake riska. Amma wannan abun yana cikin ayyukanmu? Ma'ana kasancewan babba ya fi ƙarami aikinmu ne? Ba aikinmu ba ne. Yana ƙarƙashin zaɓinmu? Baya ƙarƙashin zaɓinmu. Da mun zo da ba mu zo ba, babba ya fi ƙarami girma. Hukuncin hankali ne da baya canzawa, baya gushewa. Wannan kenan. To gini akan wannan, in mun fahimci wannan sai mu tafi ɓangare na biyu. Sannan hankali wani lokaci yana iya riskan abun da ya kasance aiki ne namu, sannan kuma yana ƙarƙashin zaɓinmu. Hankali zai riski abun da yake aiki ne namu, sannan kuma yana ƙarƙashin zaɓinmu. Da haka wannan shi ma hankali yana riskansa. Kamar mene kenan? Za mu ga cewa misali adalci, yin adalci aikinmu ne, sannan kuma yana ƙarƙashin ikonmu. Kyautatawa mutane, kyautatawa wanda ya kyautata maka, wannan aiki ne, sannan kuma yana ƙarƙashin ikonka. In ka ga dama ka yi, in ka ga dama kar ka yi. Za mu ga kenan hankali yana riskan wasu abubuwa guda biyu. Hankali yana iya riskan abun da ba aikinmu ba ne, baya ƙarƙashin ikonmu. Hankali yana riskan abun da yake aikinmu ne, yana ƙarƙashin ikonmu. Abun da ya zama na cewa ba ikonmu ba ne, baya ƙarƙashin ikonmu, ba aikinmu ba ne, wannan shi ake cewa abun da ya dace a sani. Bi ma'ana hankali yana riskan abun da ya dace a sani, shine abun da yake kawai zaka san shi ne, don haka ba aikinka ba ne, baya ƙarƙashin ikonka. Kamar cewa kasancewan babba ya fi ƙarami girma, wannan hankali yana riskansa, sannan baya ƙarƙashin ikonmu, ba aikinmu ba ne. Amma kyautatawa fa, kyautatawa wanda ya kyautata mana, aikata gaskiya, Misali adalci, zalunci, waɗannan abubuwan hankali yana riskansu, amma kuma ayyukanmu ne, sannan suna ƙarƙashin ikonmu. In mun so za mu yi, in ba mu so ba za mu yi ba, in mun so za mu bari. To wannan su kuma fa waɗancan abun da ya kamata a sani ne, waɗannan kuma fa abun da ya kamata a aikata ne. Da haka waɗannan su ne abubuwan da ya kamata a aikata, hankali yana riskansu, ma'ana suna shigowa cikin hankali. Hankali zai riske cewa adalci, zalunci, misali kyautatawa da sauran abubuwa. Don haka waɗannan suna shiga cikin kwakwale, hankali yana riskansu. Kamar yadda hankali yana fahimtan wannan, yana riskan wannan, haka nan hankali yana fahimtan wannan, yana riskan waɗannan abubuwa. Wannan kaso na farko, abubuwan da ba sa ƙarƙashin ikonmu, ba sa cikin ayyukanmu, ɓangaren da ke riskansu a hankali shi ake kira da al'aqlun nazari. Ma'ana hankali ne, amma yana riskan ɓangare ne na hankali da yake riskan abubuwan da ya dace a sani. Shi ilimi kawai kake da kake zaka iya samu a wannan ɓangaren, saboda mene? Ba aikinka ba ne, baya ƙarƙashin ikonka. Misalin babba ya fi ƙaramin girma. Amma kamar misali gaskiya, ƙarya da sauransu da sauransu, waɗannan suna ƙarƙashin abubuwan da wani ɓangare na hankali yake riska wanda ake kira da al'aqlul amali, wanda shi kuma yana riskan abubuwan da ya dace a aikata da abubuwan da bai dace a aikata ba, yana riskan su. In mun fahimci waɗannan abubuwan guda biyu, cewa hankali yana riskan abubuwa guda biyu, ko kuma muna iya cewa hankali yana da ɓangarori guda biyu, duk da cewa ba wai hankali ba ne aka kama aka raba gida biyu, la, ma'ana abubuwan da hankali yake riska sun kasu gida biyu. In ma ya zama na cewa ma yanbaghi an yu'lam ne, abun da ya kamata a sani, ko ma yanbaghi an yu'mal, abun da ya kamata a aikata ko abun da bai kamata a aikata ba. Da haka abun da wannan abun wanda ke riskan abun da ya kamata a sani shi ake kira da al'aqlun nazari, wanda yake riskan abun da ya kamata a aikata shi ake kira da al'aqlul amali. Wannan kenan. To sai mu dawo a muhallinmu, sai mu ce, sai suke cewa adalci da abin da ya shafi zalunci, gaskiya, ƙarya da sauransu da sauransu, duka waɗannan suna ƙarƙashin menene? Suna ƙarƙashin al'aqlul amali ne. Al'aqlul amali shi yake hukunci a kansu. Wannan kenan. Waɗa abu, bi ma'ana abubuwan da suke ƙarƙashin ikonmu, waɗanda suke ayyukanmu ne, al'aqlul amali shi yake riskan waɗannan abubuwa ɗin, shi yake hukunci a kansu. Shi ne zai ce abu kaza mara kyau ne, abu kaza mai kyau ne, abu kaza ba shi da kyau, abu kaza yana da kyau. Wannan al'aqlul amali kenan. Don haka wannan shi ne yake riskan abubuwan da ya shafi aiki, wanda wannan al'aqlul amali ɗin kuma shi yake kula da maslahan mutane baki ɗaya da kuma kowane mutum a ƙashin kankansa. Bi ma'ana ɓangare na hankali da yake riskan abun da ya dace a aikata shine yake riskan, shine yake kula da maslahan ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam da kuma maslahan mutum shi a ƙashin kankansa. Wannan kenan. To wannan shi yana caccanzawa duba zuwa ga maslaha. To ƙarya da gaskiya a wannan layin suke. Don haka kenan za mu iya cewa ƙarya da gaskiya hankalin da ke hukunci a kansu shine al'aqlul amali, hankalin da ke riskan abun da ya dace aikata da abun da bai dace aikata ba, hankalin da ke kula da maslahan ɗan adam da sauran mutane. Wannan hankalin shine yake hukunci a nan. Shi kuma yana lura da maslahan ɗan adam ne da kuma maslahan mutane. Don haka shi yana iya canzawa. Shi yasa muka ga wani lokaci ƙarya mun sani abu ne mummuna, amma kuma mene? Amma kuma in ya zama na cewa yinta zai kawo amfani mai girma kamar kare rayuka, to wannan ƙaryan ake so kai. Ƙaryan shine abun yi yanzu. Da haka sai a nan ya zama na cewa suka ce to wannan shi yana caccanzawa, ba matsala ba ne. Don haka ku yanzu, sannan kuma mu dawo nan mu muku bayani ta yadda za ku fahimta. Sai suka ce musu to muna da kuma aqlun nazari, wanda shi kuma wanda yake riskan abun da ya kamata a sani. To shi hankalin da ke ɓangaren hankali da ke riskan abun da ya kamata a sani shine hukuncinsa ba sa caccanzawa. Ma'ana hukuncin hankali akan abun da ya kamata a sani baya canzawa.
Kamar misali hukuncin hankali da yake cewa babba ya fi ƙarami girma, ƙarami bai kai babba girma ba. Wannan hukunci ne na hankali da ire-irensu wanda ba sa canzawa. Amma kuma a gefe guda kana da ɓangaren hankali da ke riskan ayyuka da abun da ya dace aikata da abun da bai dace aikata ba, wanda ake kira da al'aqlul amali. Shi wannan yana caccanzawa. Don haka kenan, ya asha'ira, ku bambance dalilin da kuka dogara da shi na cewa hankali baya iya riska, ba haka ba ne, hankali yana riska. Wannan maganan ku ba daidai ba ne. Dalilin da kuka dogara da shi na cewa da hankali ne yake riska, ai hukuncin hankali ba sa caccanzawa, da bai kamata shi ma ya canza ba, sai mu ce muku hukuncin hankali kala biyu ne. Hukuncin hankali akwai wanda yana caccanzawa, akwai wanda baya caccanzawa. Hukuncin hankalin da baya caccanzawa shine hukuncin hankalin da ya riski abun da ya kamata a sani, shi wannan baya caccanzawa. Akwai kuma hukuncin hankalin da yake riskan abun da ya kamata a aikata da abun da bai kamata a aikata ba, shi wannan yana caccanzawa saboda shine mas'uli akan masalih ɗin ɗan adam. Dan haka sai zama na cewa ƙarya da gaskiya, adalci da sauransu, zalunci da sauransu, duk suna wannan ɓangaren ne. Abun da ya shafi alkul a'zamu min juz'ihi, wannan shi baya canzawa, da haka yana ɓangaren hukuncin hankali ne akan abun da ya kamata a sani, ba abun da ya kamata a aikata ba. Don haka kenan, bi ibaratin ukhra, mai hukunci akan abun da baya caccanzawa yana da bambanci da mai hukunci akan abun da yake caccanzawa. Don haka dan nan ya canza, nan bai canzawa, ba matsala ba ne. Wannan shine amsa na farko da aka bawa asha'ira domin warware wahamin da suka yi na cewa hankali baya riskan cewa wannan abu ne mai kyau ko wannan abu ne mara kyau. Duk da cewa yana daga cikin dalilan da aka ambata wadda shine wujdani, bi ma'ana dalili wujdani, cewa duk wani ɗan adam a ƙashin kankansa in ya koma, ko da wanda ba shi da shari'a ne, zaka ga ya san abu mai kyau, yana iya gane cewa wannan abu kaza mai kyau ne, wannan abu kaza mara kyau ne, wanda ya aikata abu kaza ya kamata a yabe shi, wanda ya aikata abu kaza ya kamata a zarge shi. Hankali yana riskan wannan. Shi yasa za mu ga hatta waɗanda ba su da shari'a, ba su san Allah ba, ba su yi imani da Allah ba, suna iya gane abu mai kyau da mara kyau, suna aikata mai kyau, suna barin mara kyau. Kaga kenan magana ne, maganan ku magana ce da ba shi da misdaqiya, ba shi da asasi. Shi yasa ma aka ba su wannan amsan bayan amsan mutakallimin da muka gani da kuma amsan falasifa na cewa aqlul amali da aqlul nazari wasu bangarori ne guda biyu na hankali waɗanda suna da bambanci a tsakaninsu. Wannan yana riskan abin da ya kamata a sani ne, wannan yana riskan abin da ya kamata a aikata. Haka abin da ya kamata a aikata yana iya caccanzawa dogaro da maslaha, abin da kuma ya kamata a sani shine baya caccanzawa. Wannan kenan. Sai kuma amsa na biyu. Amsa na biyu cikin amsoshin da aka ba su shi hukuncin hankali, akwai wasu ayyuka waɗanda mun yi bayani a baya, mun san menene illa, mun san menene ma'luli. To akwai wasu ayyuka wanda su a ƙashin kan kansu sanadi ne, sababi ne na kasancewan abu ya zama mai kyau. Akwai wasu abubuwa su a ƙashin kan kansu sanadi ne, sababi ne na abu ya kasance mara kyau. Wannan wanda ake cewa illa kenan. Bi ma'ana wasu abubuwan illa ne na alhusn, wasu abubuwan illa ne na alqubh. Misali akan haka, ana kar wani ya ce to menene misali, ta ina za mu gane? Misali akan haka shine adalci. Adalci, aikata adalci wani abu ne da yake sanadi ne na kyautatuwan abu. Ma'ana sanadin kasancewan abu mai kyau shine ya zama adalci ne shi wannan abun, a aiki ne ko a magana. Shi yasa muna da adalci a magana, muna da zalunci a magana, muna da adalci a aiki, muna da zalunci a aiki. To adalci duk inda kenan, adalci sanadi ne na kyautatan abu, sanadi ne na kasancewan wannan abu mai kyau ne. Ma'ana duk abun da ya zama na cewa zaka iya cewa da gaskiya tabbata cewa wannan adalci ne, to wannan abu mai kyau ne. Duk abun da ya zama kace masa wannan zalunci ne, to wannan abu mummuna ne, wannan abu mummuna ne. Kaso na farko kenan. Muna da kuma kaso na biyu, wasu ayyukan waɗanda su a ƙashin kan kansu suna hukunta kasancewan abun da yake ƙarƙashinsu ya zama mai kyau.
Amma ba ta ɓangaren illa ba, ta ɓangaren muqtadi kamar yadda suke faɗa, ma'ana juz'i ne na illa. To kenan in muna so mu'abbara da yaren ilimi, sai mu ce wasu abubuwan illa ne na alhusn, wasu abubuwan illa ne na qubuhi, wasu abubuwan kuma muqtadi ne na husni, na kyautatuwan abu, wasu abubuwan kuma muqtadi ne na qubuhi. Kaso na farko shine kamar muka ce adalci. Adalci illa ne, sanadi ne na kasancewan abu ya zama mai kyau. Zalunci sanadi ne na kasancewan abu ya kasance mummuna. Sannan muna da waɗannan na biyu shine muqtadi, wanda ya zama na cewa yana iya zama sanadin ya zama abu ya zama mai kyau. Shi a kashin kankansa yana iya zama sanadi in sharuɗa sun cika, ba abun da ya hana, zai zama na cewa ya zama sanadin kasancewan abu mai kyau. Wani abun kuma, wani ɓangare kuma za mu ga yana iya kasancewa sanadin kasancewan abu mummuna. Kamar misali mene? Gaskiya. Gaskiya shi a ƙashin kankansa, da za a bar mutum shi a ƙashin kankansa ya kalli gaskiya, zai fahimci cewa gaskiya ne, gaskiya abu ne mai kyau. Amma in aka samu mani'in da zai zama na cewa ya mai da gaskiya abu mara kyau fa, gaskiya zai koma abu mara kyau. Ma'ana zai zama yanzu a nan abun da ake buƙata a wurin ka shine kar ka yi shi saboda maslaha da mafsadan da zai rattabu a kai, kamar yadda muka gani a baya. Wasu abubuwan kuma fa, kaso na uku kenan, wasu abubuwan kuma ba sa cikin illa, su ba illa ba ne na kasancewan abu mai kyau, su ba muqtadi ba ne, ba sa nan ba sa can, suna nan a gefe. Su kuma fa su yaya suke? Shine kamar misali duka. In ka ɗauki wannan aikin na duka, shi a ƙashin kan kansa duka baya hukunta abu ya kasance mai kyau ko ya kasance mummuna. Da haka yana buƙatan wasiƙa. In dukan nan misali an yi shi ne saboda ladabtarwa, duka nan ya zama abu mai kyau. In dukan nan an yi shi ne saboda wuce gona da iri, duka ya zama mummuna. To kenan muna da ɓangarori guda uku. In muna so mu taƙaice, sai mu ce muna da ɓangarori guda uku, muna da kashe-kashe na abubuwa guda uku. Kaso na farko su ne ayyukan da suke zama sanadin kyautatuwan abu da sanadin munanuwan abu. Muna da ayyuka iri na biyu, kala na biyu, waɗanda su kuma ƙashin kan kansu suna da za su iya mai da abu mai kyau, za su iya mai da abu mummuna, ya danganta daga sharuɗan da suka haƙƙaƙa. In normal normal, za su mai da abu mai kyau, za su mai da abu mummuna. In kuma wani yanayi za su iya canzawa. Akwai kuma abubuwan da ba sa ɗaukan, su ba muqtadi ba ne, ba illa ba ne, ba sa mai da abu ko da sharaɗi ya cika, ko da ba abun da zai hana, normal, su ba su da wani sifa da suke ɗauke da shi. Akwai abubuwan da kuma su sanadi illa ne gaba ɗaya. Kenan muna iya cewa wasu abubuwan su a ƙashin kan kansu masu kyau ne, ma'ana wadda ake cewa zati ne, su a ƙashin kan kansu abubuwa ne masu kyau. Wasu abubuwan su a ƙashin kan kansu abubuwa ne munana. Kamar misalin adalci, abu ne mai kyau shi a ƙashin kan kansa. Kamar misalin zalunci, abu ne mummuna shi a ƙashin kan kansa. Ko da ba shari'a ba addini, inda kana da hankali kasancewa adalci abu ne da yake illa ne na kasancewan abu mai kyau. Duk abun da ya zama da cewa adalci ya ɗoro a kansa abu ne mai kyau, duk abun da zalunci ya ɗoro a kansa abu ne mummuna, ba ran da zai canza. Saboda mene? Illa ne ta mana wannan hukunci din kasancewa abu mai kyau ko mara kyau. Muna da misalin abubuwan da kuma sifan kyau ko rashin kyau bijiro musu yake yi, amma ba sifa ne nasu wanda yake zati ɗinsu ba. Kamar yadda kuma muka sani, zati la yu'allal. Akwai abubuwan da suke ba zati ba ne, ma'ana kyautatuwa ko rashin kyautatuwa bijiro musu yake yi, kamar misalin gaskiya da ƙarya. Gaskiya kyau ko rashin kyau yana bijiro masa ne, ma'ana bijiro masa yake yi. Saboda mene? In ba barna mai girman gaske, shikenan ƙarya yana nan a matsayin, in ba barna mai girman gaske, gaskiya tana nan a matsayin mai kyau. Amma in akwai barna fa, to yanzu kuma lamari ya canza. Da haka sai zama akwai mani'i kenan na kyautatuwan gaskiya. Haka nan ƙarya, misali ƙarya in ka ɗauke ta, in akwai maslaha mai girman gaske kamar kiyaye rai, zai zama na cewa yanzu lamarin ƙarya hukunci ya canza akan ƙarya. Amma in kuma ƙarya normal normal ne fa, za ka ga shikenan ƙarya muqtadi ne na kasancewan abu muni mummuna, sai ya zama mummuna ne. To wannan kenan. Wannan da haka bijiro masa yayi saboda yanayi, gini akan maslaha da rashin maslaha. Akwai na uku, su ma bijiro musu yayi, kamar duka misali.
Duka in ya zama da haka wata sifa ce ta daban, in ya zama saboda ladabtarwa ne yana da kyau, in ya zama ba haka ba ba shi da kyau. Don haka sai malamai suke cewa abin da ya zama a nan zati ne nasa jayyid, wannan shine kaso na farko. Abin da ya zama kuma bijiro masa yake yi su ne kaso na biyu, wanda shi kuma yana da ɓangarori guda biyu. Don haka a nan da nan, nan kasancewan bijiro masa yake yana dogara ne da masalih, amma nan a ƙashin kan kansa shi yake hukunta kasancewan abu mai kyau ko kuma abu mara kyau. Don haka yanzu a taƙaice a dunkule, duba zuwa ga wannan, sai mu ce akan wannan mas'ala ɗin, kasancewan gaskiya abu ne mai kyau, ƙarya abu ne mara kyau, wannan muqtadi ne na kasancewan abu ya zama gaskiya ko abu ya zama ai ko abu ya zama mai kyau ko ya zama mara kyau. Shi kuma wancan fa yana iya shi zati ne a ƙashin kankansa, ma'ana shi a ƙashin kankansa illa ne. Da haka wannan kenan. Wannan kuma yanayi ne yake hukuntawa. Don haka maganan asha'ira suna yi ne a nan, maganan su suna yi ne a nan. Da haka shi wannan yana caccanzawa ba tare da wata mushkila ba. Wannan kenan. Sai kuma dalili na uku da malamai suka ambata domin tabbatar da cewa hankali fa yana riskan gaskiya, yana riskan abu mai kyau kai, yana riskan kuma abu mara kyau. Bi ma'ana yana iya bambance, yana iya tantance cewa wannan abu mai kyau ne, wannan abu mara kyau ne. Da dalili kamar haka: in ka ce shari'a ce kadai take iya tantance, take iya gane abu mai kyau da mara kyau, to akwai wasu abubuwan da za su biyo baya wanda ba wanda zai iya iltizami da su. Bi ma'ana akwai wasu abubuwa munana waɗanda dole mutum ya karɓe su inda ya yarda da cewa hankali, mutum ba shi da hankalin da zai riski abu mai kyau ko mara kyau. Don haka hankali baya riska, to akwai wasu abubuwa munana da dole kowa ya karɓe su. Shine na farko misali, in ka ce shari'a ce kawai take iya gane mai kyau, take iya gane mara kyau, sai mu ce maka to yanzu Allah Maɗaukakin sarki zai zama kenan komai da komai zai yi ya gangaro daga gare shi. Saboda mene? Saboda ai shi ne kaɗai duk abun da ya ce mummuna, ya ce masa mummuna shine mummuna, abun da ya ce masa kyakkyawa shine kyakkyawa. Da haka abun da ya yi shine mai kyau, saboda ba magana hankali a nan, tunda an ce mun cire hankali yanzu. Abun da ya yi kawai shine mai kyau, abun da bai yi ba shine mara kyau. To sai mu ce a yanzu a wannan muhalli din abun da zai faru a nan shine, ta yaya za mu gane cewa wannan annabin Allah ne ya aiko shi, wannan kuma ba Allah ba ne ya aiko shi? Mana ya za mu bambance tsakanin wanda ya yi iddi'a'in nubuwa da kuma wanda yake annabi na gaskiya? Ya za mu bambance tsakanin annabi na gaskiya da annabin da yake jebu? Mun aje hankali a gefe na yanzu, kamar yadda su suka ce hankali ba zai iya riskan abu mai kyau ko mara kyau ba. To tambaya shi ne, ya za mu bambance tsakanin wannan annabin Allah ne ya aiko shi, wannan kuma ƙarya yake yi, ba Allah ba ne ya aiko shi? Ta yaya? Wace hanya za mu bi? Ke tunda Allah komai zai iya yi, kaga kenan zai iya ba wa annabin gaskiya mu'jiza, ya ba wa annabin ƙarya mu'jiza. Da haka mu kuma duk wanda muka gan shi da mu'jiza shikenan sai mu san cewa wannan annabi ne. To ta yaya za mu tabbatar cewa wannan ne mu'ujizan gaskiya, wannan mu'ujizan ba na gaskiya ba ne? Bi ma'ana wannan ne Allah yake so a bi, wannan Allah bai so a bi shi. Ta yaya za mu bambance tunda ba mu da hankali? Ma'ana mu ba za mu iya riska abu mai kyau ko mara kyau ba. Ta yaya za mu iya gane annabin gaskiya da annabin ƙarya? Tunda dama abun da ake dogaro da shi wurin karɓan annabtan annabi shi ne hankali. Saboda mene? Allah ya ba mu hankali, sannan kuma wannan hankalin da Allah ya ba mu za mu iya yin hukunci da shi domin mu gane cewa wannan annabin na gaskiya ne. Ta wani hanya? Shi ne ba yadda za a yi mu nema daga mutum ya zo da wani abun da ya fi ƙarfin ikon mutum. Don haka Allah ne kawai zai iya yin wannan, kaɗai shi ne zai iya yin wannan abu. Sai mu ce shi wanda shi ne mu'jiza kenan, tunda da ma'ana gane gaskatan annabi ne ta hanyar mu'jiza, misali shine babban hanya. To wannan mu'jizan Me yake tabbatar da cewa daga Allah yake, kuma Allah da gaske ya bashi ne yana so a bi shi a matsayin annabi? Tunda dama abun da ya sa hankali yake karɓan abun da annabi ya zo da shi a matsayin mu'jiza shine ya san cewa wannan mutumin shi a ƙashin kan kansa a matsayinsa na mutum bayi da ikon da zai yi wannan abun da ya zo da shi din a matsayin mu'jiza. Don haka dole abun da ya zo da shi ɗin nan Allah Maɗaukakin sarki shine ya bashi wannan iko ɗin, ya zo da wannan abu ɗin. To hankali sai ya hukunta cewa ba yadda za a yi Allah ya goyi baya ya ƙarfafa wanda ba da gaske shi ya aiko shi ba. Da haka wannan hukunci ne na hankali. Sai hankali ya riski cewa to ya hukunta cewa ba yadda za a yi Allah ya gaskata wanda ƙarya yake yi, ba shi ya aiko shi ba, kuma ya bashi mu'jiza ya zo ya bayan ya ce shi annabi ne. Da haka ya yi wa Allah ƙarya kenan, sannan kuma Allah ya bashi mu'jiza ba zai yiwu ba. Saboda mene? Saboda zai lizimta ɓatar da mutane masu yawan gaske, saboda duk wanda suka yi imani da shi sun ɓace. Saboda mene? Ba Allah ba ne ya aiko shi. To amma da hankali ya riski cewa ba yadda za a yi Allah ya gaskata annabi wanda yake ba na gaskiya ba, ya ba wa annabin da yake rai cewa shi annabi ne mu'jiza, saboda zai lizimta ɓatar da kowa da kowa. To sai hankali ya ce to duk annabin da ya zo da mu'jiza mun san cewa wannan ba shi ya zo da shi ba, Allah ne ya ba shi, Allah ne ya zo da shi. To kuma Allah ba zai yiwu a hukuncin hankali kenan, ba zai yiwu ya aikata abin da yake mummuna ba, shine batar da mutane. To amma in ka ce ku yanzu in kuka ce hankali ba zai iya riska ba, sai mu ce to yanzu ta yaya za mu gane tsakanin annabin gaskiya da annabin da ba na gaskiya ba? Tunda shi Allah shine mai duk abin da Allah ya yi daidai ne, kaga kenan zai iya ba wa annabin gaskiya mu'jiza, zai iya ba wa annabin ƙarya mu'jiza. Haka mu ta yaya za mu bambance, ta yaya za mu gane cewa wannan annabin na gaskiya ne, wannan ba na gaskiya ba ne? Ba za mu iya tantancewa ba. Wannan na farko kenan. Sannan na biyu, zai lizamta cewa Allah zai yi aikata komai mummuna, kyakkyawa, saboda ba wani abu mummuna sai abin da ya ce shine mummuna. Da haka yanzu zai zama na cewa komai zai iya gangarwa daga gare shi. Da haka yanzu sannan kuma gini akan wannan sai mu ce abin da zai biyo baya shine ba wajibi ba ne a san Allah madaukakin sarki, ba wajibi ba ne a bauta masa. Gini akan maganan ku. Saboda mene? Saboda yayin da ka ce hankali ba zai iya riskan abu mai kyau ko mara kyau ba, to da wani abu zaka kama mutum? Ma'ana da wani abu ne zaka tilasta wa wanda bai imani ba yayi imani? Dama hukuncin hankali ne na cewa ya jama'a, Allahn da ya halicce mu, mu yanzu samar da mu aka yi. Wanda ya samar da mu ɗin nan yana da haƙƙi a kanmu. Wannan haƙƙin kuma shine mu san shi, mu gode masa. Wanda haƙƙinsa shine mu gode masa akan wannan ni'ima da ya mana. In ba mu san shi ba kuma ba yadda za a yi mu gode masa. Da haka dole mu san shi, hankali ya hukunta dole mu san shi, hankali ya hukunta dole mu gode masa. Shi saninsa muqaddima ne na gode masa. Da haka dole mu gode masa, dole mu san shi, dole mu gode masa. To in ka ce hankali ba zai iya riskan abu mai kyau ko mara kyau ba, da haka yanzu wannan hukuncin hankalin babu shi kenan. To yanzu me zai saka yi imani? Me zai saka imani? Tunda hankali ne dama zai lizimta maka cewa ka tashi ka godewa shi wanda ya halicce ka saboda ni'imomin da ya maka. Ko kuma hukuncin hankali da yake cewa muna tsammanin waɗannan ai annabawa da Allah ya yi ta aikowa, hukuncin hankali yana hukunta cewa abin da suke faɗa ta iya yiwuwa ya tabbata. To hankali sai yake hukunta cewa ya wajaba mutum ya tashi ya kaucewa wannan cutar wanda ka iya biyowa baya. Shine mene? Annabawa suna bayanin cewa in mutum bai imani ba, bai bautawa Allah ba, zai halaka. To kaga halaka cutarwa ne mai girman gaske da hankali yake hukunta dole a tashi a kauce mata. Da haka wannan hukuncin hankali ne. To ka ce hankali ba zai iya gane abu mai kyau ko mara kyau ba, to kenan yanzu ta yaya za mu bambance, ta yaya za mu yi imani da Allah Maɗaukakin sarki? Ba sai yiwu ba, ba mu da wata hanya. Da haka wannan kenan. Da haka da sauran abubuwan da suke lawazim ne fasidai. Da haka yanzu a nan ba yadda za a yi annabi ya zama mai ma hujja. Saboda mene? Me yasa za ka yi imani da shi? Saboda dama hankali ya hukunta in ya tabbata, to in ka tura hankali ko baka da wata hanyar na daban. Daga yanzu annabawa ba su da, zai zama akan maganar su annabawa ba su da hujja akan mutane, bal mutane ne suke da hujja akan annabawa. Zai Sannan kuma zai zama da cewa yanzu ba dole ba ne a san Allah madaukakin sarki, ba dole ba ne a bauta wa Allah madaukakin sarki, saboda dama hukuncin hankali ne ya lizumta wa mai hankali ya bauta masa, ya neme shi, ya bauta masa, ya san shi, ya gode masa, ya kauce wa cutarwa da ka iya faru. Duk waɗannan hukunce hukuncen hankalin ka ture su, da haka shikenan, ba imani ba komai. Sannan kuma wannan zai lizumta cewa Allah zai iya aikata komai da komai. Da haka tunda zai iya aikata, ta yaya za mu bambance wannan annabin gaskiya ne, wannan ba na gaskiya ba? Shikenan. Da haka sai zama da cewa yanzu waɗannan abubuwan dole ka yadda da su. Da haka a ƙarshe sai zama da cewa hanya ɗaya ne, mafita ɗaya shine ka yarda cewa abun da ya zama da cewa hankali yana iya riskan abun da yake mai kyau, yana kuma iya riskan abun da yake mummuna. Shi ya sa ma Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa mutum hankali domin ya tantance abu mai kyau, ya kuma tantance abu mara kyau. Eh, ba wanda yake da saɓani da kai cewa hankali yana da iyaka. Eh, wannan ba wanda yake da saɓani da kai cewa hankali ba komai zai iya riska ba. Wasu abubuwan zai iya riskan su, amma wasu abubuwan ba zai iya riskan su ba. Don haka sai zama da cewa abubuwan da hankali yake iya riska hujja ne akan hankali, abubuwan da hankali baya riska shikenan. Da haka yana tsammani tunda akwai wanda ya halicce shi zai shirya da shi a wannan ɓangare da haka shikenan. Da haka kenan muna cewa hankali ne ke hukunci, hankali yana hukunci, hankali yana riskan abu mara kyau da abu mai kyau, ya yi umarni ko ya riski cewa aikata abu mai kyau, a nisanci abu mara kyau. Ba wai a ko'ina ba, ba wai akan komai ba kuma, la, yana da iyaka. Haka wannan shine a taƙaice dalilan da malamai suka dogara da shi domin tabbatar da kasancewan hankali yana iya riskan abu mara kyau da abu mai kyau. Haka wanda shine abun da malamai suke abbara shi da cewa at-tahsin wa takbihu al-aqliyayn, ma'ana kyauta hukunta abu da cewa mai kyau ne ko hukunta abu da cewa mara kyau ne. Wannan hankali ke yi, hankali yana yi. Sannan kuma a gefe guda kana da masaha na hankali, abunda hankali yake iya hukunci a kai ɗin da kuma abunda hankali ba zai iya riskansa ba. Ba a ce hankali zai riski kuma ba, amma kuma akwai abunda hankali zai riska. Da haka su yanzu da suke cewa, da suka korewa hankali wazifansa, suka korewa hankali riskan komai, wannan iksa'i ne na hankali. Sannan kuma mun ga dalilai waɗanda suke tabbatar da cewa hankali yana iya riska. Don haka abin da suka dogara da shi ba wani dalili ba ne wanda za a iya kallonsa. Saboda mene? A ɗabi'an ɗan adam a rayuwa, har waɗanda ba su da addini suna iya tantance wannan abu mai kyau ne su aikata, wannan abu mara kyau ne su bashi, gwargwadon iyakan yadda hankali zai iya riska. Da haka Allah Maɗaukakin sarki, shi yasa ma za mu ga wasu ruwayoyi a'imma alaihi salatu wassalam sun bayyana mana cewa annabi na farko da Allah ya aiko wa mutum shine hankali. Saboda yanzu inda ba hankali, inda hankali ba shi da amfani, baya iya riskan komai, ba yadda za a yi. Da haka sai zama shari'an gaba ɗayanta akan maganansu za ta zama ba ta da amfani. Saboda mene? Saboda Allah Maɗaukakin sarki zai zama da cewa yanzu zai iya aikata komai, ma'ana komai zai iya gangarowa daga gare shi. Zaka sai zama yanzu zai iya sanya wanda yake ya bauta masa, zai iya sanya annabawa a wuta, wa iyazu billahi. Ma'ana wannan aikin zai gangaro daga gare shi, mai yiwuwa ne ya gangaro daga gare shi kenan a maganarsu. Zai iya sanya annabawa a wuta, ya sanya waɗanda suka saba masa, suka yi duk abun da baya so a aljanna. Duka ba duka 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 wanda ya saba wa Allah zai ɗauke shi, duk wanda ba su yi imani da shi ba, su bauta masa ba, duk wanda suka saba masa, suka yi fada da shi, suka yi yaƙi da shi, sai ya sa su a aljanna. Ya ɗauki dukkan waɗanda suka bauta masa da waɗanda da annabawansa da dukkan mala'iku da sauransu, duk ya sa su a wuta. Haɗa hadda mala'iku, duk ya sa su a wuta. Jayyid. To wannan in wannan zai iya gangarwa daga gare shi, to ina fa'idan addini, ina fa'idan shari'a? Haka sai zama wannan taklifi da aka kawo da shari'a da annabawa da aka kawo, duk sai ya zama na cewa yanzu ba shi da wani amfani. Saboda mene? Abun da ake gudun, abun da ya yi alkawarin zai iya sabawa, abun da ya ce zai yi zai iya kin yi. Haka sai zama na cewa yanzu shari'an gaba ɗaya ba ta da tabbas, ba ta da garanti, ba ta da amfani. Da haka sai zama na cewa fa'idanta ya gushe, wadda kuma ba zai taɓa yiwuwa ba, wadda Allah Maɗaukakin sarki mai hikima ne, da haka ba zai kasance daga gare shi ba.
Da haka insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. A darasi na gaba sai mu shiga abin da ya shafi bayani akan dalilin da suka dogara da shi na aya na Alkur'ani mai girma, wanda shi ne mafi girman dalilin su, ayan Alkur'ani mai girma da suka dogara da shi domin bayyana cewa abu mai kyau da abu mara kyau kowanne zai iya gangarowa daga Allah maɗaukakin sarki. Sannan kuma za mu zo mu gan shi, sai mu ba da amsoshi a kai, sannan kuma mu bijiro da wasu ayoyin waɗanda suke tabbatar da butlanin maganarsu. Daga nan kuma sai mu wuce mu ga me za mu samu a maganan musannif. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.